Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Dubban mutane na zanga-zanga a kan titina a birnin Belem domin neman a ɗauki ƙwararan matakan magance ɗumamar yanayi, yayin da ake ci gaba da taron ƙasashen duniya akan sauyin yanayi a birnin na Brazil. Ƙungiyoyin matasa masu rajin kare haƙƙin, wato masu rajin kare muhalli daga sassan duniya suka shiga gangamin wanda ke gudana a daidai lokacin da ake ci gaba da taron na COP. Wannan ce zanga-zanga ta farko da aka yi a wajen taron COP a cikin shekaru 4 da suka gabata, saboda matakin da aka ɗauka na gudanar da taron a ƙasashe da ba su amincewa da zanga-zanga a shekaru 3 da suka wuce.
That prior COPs in Egypt, in Azerbaijan, in the United Arab Emirates.
Wakiliyar BBC ta ce tarukan da aka yi a baya a Masar da Azerbaijan da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ba a yi fama da zanga-zanga ba saboda tsoron hukumomi a ƙasashen. Paparoma Leo ya buƙaci masu shirya fina-finai su yi amfani da fasaharsu wajen yaƙi da ƙunci da rashin adalci da ake yi wa wasu al'ummomi a duniya. Ya gana da masu shirya fina-finan ne a wajen wani taron baje kolin basira inda manyan 'yan fim suka taru. Paparoma Leo ya ce shirin fim hanya ce ta bayar da gudunmawa ga ci gaban duniya da kuma ƙarfafa gwiwar masu ƙaramin ƙarfi. Jaruman fina-finan sun kuma gabatar da kyautuka ga babban limamin Katolikan. To fadar Vatican za ta mayar da wasu kayan tarihi 62 masu alaƙa da mutanen ƙasar Canada. An tura da kayan tarihin zuwa birnin Rome ne daga al'ummomi da dama kuma aka ajiye su a gidan tarihi. Fadar Vatican ta ce ta fitar da sanarwar mayar da kayan ne bayan wata ganawa da wato tsakanin Paparoma Leo da wakilan majalisar Bishop Bishop ta Canada. A 2022 marigayi Paparoma Francis ya baiwa al'ummar Canada haƙuri akan rawar da cocin Katolika ta taka wajen cin zarafin ƙananan yara. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Congo da mayaƙan 'yan tawayen M23 ta da ruwan da ke goyon baya sun sanya hannu akan wani daftarin zaman lafiya a gabashin Congo. An kulla yarjejeniyar ne a Qatar, ƙasar da ta shige gaba wajen kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekaru ana gwabzawa a ƙasar mai albarkacin mai.
Kinshasa demands that all Rwandan troops leave Congolese territory.
Wakilin BBC ya ce Kinshasa ta buƙaci dukkan dakarun Rwanda su fice daga cikin Congo, yayin da gwamnati a Kigali ta ce hakan zai samu ne kaɗai bayan an sama kwanciyar hankali. Ministan harkokin wajen Qatar ya ce za a samar da wani kwamiti mai zaman kansa da zai sanya ido a kan ci gaba da sasanci da kuma ɗorewar zaman lafiya a Kongon. Mutane fiye da 35,000 ne ke fuskantar barazanar fitar da bayanansu na sirri bayan wani kutse da aka yi wa na'ura a ofishin bayar da takardun izinin shiga ƙasar Somaliya. Ofishin jakadancin Amurka a Somaliya ya ce waɗanda suka yi kutsen sun kwashi bayanan mutane da kuma hotunansu. Duk wanda ya shiga ƙasar dai sai dole ne sai ya cike takardun neman izini wanda ake gudanarwa ta kafar intanet, kuma ofishin ne aka yi wa kutse a halin yanzu. Wannan kutse na zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da takun saƙa tsakanin Somalia da yankin Somaliland da ya sanar da ɓallewa daga ƙasar a shekarar 1991. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan bindiga da ake zargi na ƙungiyar ISWAP ne masu ikirarin jihadi sun kashe dakarun sojin Najeriya biyu da 'yan sintiri na sa kai biyu bayan kwanton ɓauna da suka yi masu a garin Dambuwa da ke jihar Borno. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarun nata sun yi nasarar fitattakar mayaƙan tare da jaddada aniyarsu ta aiki tukuru domin magance matsalar tsaro a ƙasar. Ga rahoton Abdullahi Bello Diginza.
Cikin wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta fitar a yau Asabar, ta ce dakarunta na tsaka da aikin sintiri a ranar Juma'a ƙarƙashin jagorancin kwamandan rundunar 25 Brigade, Brigadier Janar M. Uba, lokacin da maharan suka far musu a garin Wajiroko na yankin ƙaramar hukumar Dambuwa. Rundunar ta ce dakarun sun yi bajintar kaucewa kwanton ɓaunar 'yan bindigar, inda suka tilasta musu tserewa ba tare da cimma manufarsu ba.
Haka kuma rundunar sojin Najeriya ta musanta rahotannin wasu kafofin yada labarai da ke cewa maharan sun yi garkuwa da kwamandan rundunar Brigadier Janar Uba a yayin harin. Tun da farko dai rahotannin wasu kafofin yada labaran ƙasar sun rawaito cewa janar ɗin ya koma sansaninsu a kafa bayan kuɓuta daga hannun 'yan bindigar. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa maharan sun ƙwace baburan hawa 17 a lokacin harin. Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shu'aibu, ya jinjina wa dakarun bisa bajintar da ya ce sun nuna. Sannan ya jaddada aniyar rundunar na kawar da barazanar tsaro da ake fama da ita a sassan ƙasar. Matsalar tsaro dai na ci gaba da zama babban ƙalubale a Najeriya, inda duk da ƙoƙarin da gwamnati da jami'an tsaro ke cewa suna yi, ake ci gaba da samun hare-hare ko dai akan fararen hula ko kuma kan jami'an tsaro. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Wannan makon ta fito ne daga Sama'ila Bello Kwangila Gombe, mai son sanin inda karin maganar nan na kamun gafiyar Baidu ya samo asali. To domin jin amsar wannan tambayar, abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya miƙa tambayar ga Farfesa Aliyu Muhammad Ɗan Indo Bunza, malami a tsangayar koyar da harsunan Najeriya a Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke jihar Sokoto.
Ana iya cewa kamun gafiyar ɓaidu, ana cewa kuma jifar gafiyar ɓaidu. Abin da ya faru shi ne, shi dai ɓaidu dattijon ƙwarai ne, mahorauci ne mai ƙarfi ko mai sauri ga hannunsa. Ya kawo gafiya ɗaya shina cikin yanka da ji kai kasan ɓaidu musulmi ne. Ya je ya yanka, ya kusan yanka ya yi nisa, sai ya ta rugo a guji. Sai ya cire ɗayan nan da ya fara yanka, ya hurga wa ɗaya ya buge su guda biyu a samu biyun. Ɗayan ta tsere, ɗayan kuma ta tsere gaba ɗaya tunda ba a yanke ta ba. To shi yasa duk kai wani abu kai hasara biyu gaba ɗaya sai an ce kayi kamun gafiyar ɓaidu. Ɓaidu sunan na Hausawa kenan, zai Bahaushe ne.
To kuma daga wani lokaci ne ita wannan karin magana ta bulla?
To irin wannan karin maganan malaman mu suna cewa tunda ba ta da lokaci, ba ta da abin zai kawo hoton lokacinta, kamar a can lokacin zuwan Turawa ko bayan zuwan Turawa ko lokacin Musulunci ko gabanin Musulunci ko kuma lokacin yaƙi kaza, za mu ce wannan karin magana tsohuwar karin magana ce. Don shi kan sunan ɓaidu a ƙasar Hausa sananne ne ƙwarai da daɗe.
To Farfesa, mai tambayar yana kuma so ya san ko akwai wata alaƙa tsakanin karin maganar Hausa da ta wasu ƙasashe ko al'ummomi?
Ƙwarai nuna, ai karin magana Hausa za ka ji an samu alaƙa da Larabawa ko Turawa ko Nufawa ko Inyamuri ko Yarbawa ko kuma mutanen Borno, ga su nan dai. Bahaushe na da alaƙa da mutumin Borno tun ga zuwan Musulunci. Yana alaƙa da ɗan uwansa Bayarbe tun yaƙe-yaƙen ƙasar Hausa. Yana da alaƙa da ɗan uwansa Inyamuri ta farkin kasuwanci. Bahaushe da shi da Fulatani wuri ɗaya aka tashi, don shi ke da ƙasa. Bafulatani ya zo ƙasar aka karɓe shi a matsayin baƙo kuma aka yi zaman lafiya. To duk waɗannan ana samun karin magana da ya shafe su.
To Farfesa zai ba mu misali?
Eh to, kamar in ka duba Larabawa na Egypt su suka kawo muna addinin Musulunci. Bahaushe na cewa bismillah ba yankan kura sai an gama da wayo Allah. In dai an riƙe kura an dahe ta, in dai mutum zai yanke da kuma namiji, to akwai yan dabarun da Allah ya ba da ka arba ido kana faɗuwa. Ai da ka ce bismillah ba shi yankan kura, an san wannan kada magana ta zo bayan bayyanan addinin Musulunci.
To me kawo wannan alaƙa ta karin magana tsakanin ƙasashe ko kuma al'ummomi?
Saboda kowa na kallon wayon mutum da yake tafiyar da rayuwarsa ko ta addininsa ko ta al'adunsa da harshensa yake da sana'ar da yake yi da yake surarsa da yake kuma gudanar da al'adar ƙasarsu, ƙasar da aka karɓe shi. In ka duba da Bahaushe da Bafulatani akwai dangantaka ƙwarai. Amma za ga cewa shi Bafulatani daji ya fi zama, Bahaushe ko cikin gari ya fi zama. To za ka cewa Bafulatani ya san ya da karin magana abubuwan da ke akwai dabbobi da shanu da awaki, shi kuma Bahaushe manomi ne. To za ga mafi yawa Bahaushe na ƙirƙiro karin magana da yawa akan Fulani. Amma Bature za ga karin magana tsakaninmu da shi karin magana ne na renin wayo ko renin ilimin mutane ko kuma mu ko mu yi tir da ɗabi'unsu.
Farfesa Aliyu Muhammad Ɗan Indo Bunza kenan, malami a Jami'ar Usmanu Ɗan Fodiyo da ke Sokoton Najeriya. Tambayar mu ta biyu ta fito ne daga Yakuba Mai Aski da Magaram da Amina Adamu Malam Madori, Waɗanda ke neman a basu tarihin matashin nan da ya lashe zaɓen magajin birnin New York, wato Zohran Mamdani. To ga abokan aiki na Badamasi Abdulkadir Muktar da Aminu Adda Uku Tama tafa da tarihin.
To an haifi Zohran Kwame Mamdani ne, wanda aka fi sani da Zohran Mamdani, a ranar 18 ga watan Oktoban 1991 a garin Kampala da ke Uganda. Kuma ya koma birnin New York ne tare da iyayensa yana ɗan shekara 7. Ya yi karatu a makarantar fasaha ta Bronx, sannan ya yi digiri a kan nazarin ƙasashen Afirka, wato African Studies, a makarantar Bowdoin, inda ya taimaka wajen kafa ƙungiyar ɗalibai da ke neman adalcin Falasɗinu.
Kuma mahaifiyarsa Mira Nair sananniyar daraktar fina-finai ce, a mahaifinsa kuma Farfesa Mahmud Mamdani malami ne a Jami'ar Columbia, kuma duka biyan sun yi karatu a Jami'ar Harvard. Mamdani da matarsa Rama Duwaji, ya shekara 27, wadda ƙwararriya ce a fasahar zamani kuma 'yar asalin ƙasar Syria da ke zaune a Brooklyn, sun haɗu ne a manhajar haɗuwar masoya ta Hinge. An yi musu baiko a watan Oktoba 2024, watanni 2 bayan nan kuma aka ɗaura musu aure a Dubai.
Wato irin auren nan kenan da ake haɗuwa ta kafar sada zumunta.
Yawwa, ta zamani.
To kafin shigarsa siyasa, matashin mai shekara 34 ya yi aiki a matsayin mai bada shawara ga masu gidaje. Wato yana taimakawa talakawa masu gidaje a Queens su kare kansu daga fitar da su daga gidajen nasu. Ya kuma shiga siyasa ne ta hanyar zama mai kula da yaƙin neman zaɓe ma wasu 'yan siyasa. To an zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar Queens da ke New York a majalisar dokokin jihar a 2020, inda ya doke 'yar majalisa da ke ci a lokacin. An kuma sake zaɓensa a 2022 da kuma 2024 ba tare da adawa ba.
To Badamasi, a watan Oktoba 2024, Mamdani ya sanar da ra'ayinsa na tsaya takarar magajin birnin New York na zaɓen 2025 da aka yi. Kuma ya gina yaƙin neman zaɓensa ne kan yi wa al'umma alkawarin samun sauƙin rayuwa, kamar samar da